Wannan yasa za ga saboda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane suke ƙoƙarin su mai da shi wani abu na siyasar duniya, wanda maza Allah ya fi ƙarfin wannan. Na saurari wani jawabi na wani malami wanda ka san yanzu ita sunna su yan bid'a sun fahimci cewa in dai da dalili ne to ba za mu faɗi ba. In dai da dalili ne ba za mu faɗi ba. Tunda mutumin da ya ringa ja da kai tun 1978 har zuwa yau, muna gane, har zuwa yau shekara wajen 40 da wani abu ko zuwa 50, amma baka iya kai shi ƙasa ba. Kullum sai haɓaka yake, kullum sai haɓaka yake. To ba abin da za a yi mara ƙarshe sai shari. Wannan malamin nan yana wata magana cewa wai Ahlus sunna kullum abin da suke so su cire wa mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga zuciyarsu. Kaga wannan zalunci. Har ma ya buga misali da cewa in an ce ai tawassuli da Annabi, sai Ahlus sunna su ce a'a, a'a, mu kama da shari ba ma hana tawassuli. Amma abin da muke cewa menene tawassuli a Hausa ƙarara shine kamun kafa. Kamun kafa, misali in za ka yi addu'a kai kamun kafa da wani abu, da addu'ar wani bawan Allah, ko kuma kai kamun kafa da wani abu da zai sa Allah ya karɓa addu'arka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Shi sa malamai suka ce alwasilatu ma'anarta shine alqurbatu. To amma da malamin Allah ya ce mu ba abin da muke so bi sai dai mu cire wa mutane. Da yadda muke yaban Annabi da ayoyi da hadisai, mu abin da muka sani duk malaman mu ba wanda ya isa na da ko na yanzu a ba su matsayi irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kuna ba wa shehunanku matsayin Annabi, kuna ba su matsayin Allah. To mu ko ba za mu yi da wannan ba. Shi yasa zaka cewa ƴan ahlu suna wasu suna rabe tsakanin Allah da manzon Allah. Gurin da Allah ya raba tabbas za mu raba, gurin da Allah ya haɗa tabbas za mu haɗa. Misali gurin imani, fa aminu billahi wa rasuli, kaga sai ka imani da Allah kai da manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ka bi Allah sai ka bi manzon Allah. Da Allah nan mun raba. Amma da Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kaga a nan gurin da sun yarda sun gamsu da abin da Allah ya ba su da abin da manzon Allah ya ba su, nan ba mun hada Allah da manzon Allah ba, mun hada. Amma wa qalu hasbunallah, to nan ba za mu sa manzon Allah sai ba. Dan nan magana tawakkali ce da dogara, dan a baka kariya, dan a kula da kai, ba wanda yake yi sai Allah. Sai Allah ya ce hasbunallah, Allah ya ishe mu. Nan gurin ba a sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ma'aikin Allah, Allah ya ishe kai zama ma abun dogaro, kuma Allah ya isa wa mu'minai ya zama abun dogaro. Kaga ba ce kai ka isa musu abun dogaro ba. Annabi mutanen da suka je Uhudu da aka zo ana magana innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah. Kaga ba su ce hasbunallahu wa rasuluhu. Da Allah mun gane? Idza min laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu. To sai suka ce mu bai da tawassuli ba. Muka ce a shi tawassuli akwai mashru'i, ma'ana wanda shari'a ta shar'anta, akwai mamnu'i. Akwai tawassuli wanda yake mashru', akwai tawassuli wanda yake kuma mamnu. Tawassuli da yake mashru'i, na farko za ka yi tawassuli da sunan Allah wajen addu'a. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyawu, Allah ce ku roƙe shi da su, sai kai tawassuli da sunan Allah. Ana tawassuli da imanin da kai, rabbana innana amanna, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kaga nan zaka yi tawassuli da imani, zaka yi tawassuli da aiki na gari. Me yasa zaka yi tawassuli da gari? Saboda hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar na mutanen nan da suka shiga cikin kogo ya zo rufe su, kowa da aikin alkhairi ya roƙe shi. Da haka zaka iya yin tawassuli da ƙaunar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda aiki na gari.
Sannan za ka yi tawassuli da addu'ar wani bawan Allah wanda ka san ya fi ka kusa da Allah. Shi sa sai na Umar a hadisin Bukhari, saboda a musulunci duk wanda ya yi wafati ba a tawassuli da shi. Shi sa manzo Allah yana raye ana yin tawassuli da addu'arsa, amma bayan ya yi wafati kuma ba a tawassuli da shi, ba a yi da shi. Shi sa zaka sahabbai da yake su tantagaryar Ahlus sunna ne ba yan bid'a ba. Umar yake cewa lokacin da manzon Allah yana raye, idan fari ya kama su babu ruwa, sai su je su yi tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi musu addu'a. Suka ce bayan manzon Allah yayi wafati sai suke yin tawassuli da addu'ar wa Al-Abbas, saboda mai ammi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana nufin sahabbai da ana yi da annabi za su yi dasi da Abbasu su ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu kenan sahabbai da suka yi haka kin annabi suke, ko kuma a'a dan addini ga inda yake? To amma sai zo su yi mana sharri, ai mun hana ai tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba a yi ne akar makalla, ba a yi ne. Hujjojin da kuke dogara da su ba hujjoji ba ne. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wai mana sharrin cewa wai mu Ahlus sunna wai mu mai da annabi fiyayyen halitta ba ne. Wannan wani irin zalunci ne. A nan gurin na sha na ja aya na ce duk annabin na farko dai annabi sallama ya fi duk annabawa gaba ɗaya, su kuma annabawa sun fi sahabbansa gaba ɗaya. To waɗannan annabawan wanda Allah zai aiko, sai an gaya masa annabin ƙarshen zamani zai zo. Idan ya zo, za ka tashi daga babban annabi ka zama ƙaramin annabi, mabiyinsa, ka taimaki da awarsa, kai aiki da shari'arsa. Wannan alamar ya fi su. Na sha ta karanta aya, ƙila ma wanda ba su haddace ba sun haddace a bakina. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. To haka Allah ya jawo ya faɗo nan. Za su sun shaida, Allah zai ce shi ma ya shaida. Na faɗi wannan. Kalu aqrarna, Allah zai ce ku shaida, ni ma ina cikin masu shaida. Haka ne ko? To wannan dina nan na sha in karanta kul innama ana basharun mithlukum yuha ilai, sai in ce eh, annabi mutum ne amma ba irin ka ba. Na sha faɗar wannan. Annabi kuma Ahlus sunna wannan shine aqidar su. Annabi Allah ya shi a cikin jinsin mutane amma ba irin su ba, ba irin sauran mutane ba ne, ba gama gari ba ne. Amma in bid'a su kullum saboda jakadun dillalan sharri ne, sai sun mana sharri mu ce wai annabi bai mafi annabawa ba. Me yasa sai da sharri za ku iya yin fada da mu? Wani ma ya ce wai mun ci annabi ba haske ba ne. Abinda muka ce, hadisin da kuke faɗa cewa Allah ya ce ya halicci manzon Allah da haskensa, sauran halittu kuma ya halicce su da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce wannan hadisin, abin da malamai suka ce hadisi ne maudu'i, kuma ba a kafa hujja da hadisi maudu'i. Duk da ko a wajen ku kun ce hadisi ko maudu'i ne, in ya faɗi falala annabi za a iya to wannan ba gaskiya ba ne. Har wani malamin ku ya ja wani baiti a cikin Alfiyatul Iraqi, wanda shi wannan baitin kwankwasar su yake yi, ya ce wa kaifa kana lam yujizu dhikrahu liman alim hatta yubayyin amrahu. Ko a mai hadisi mawdu'i ya zo, ko ahkam, ko a targhib, ko a tarhib, ko a kisa, ko a me, bai ma halatta ka ambace shi ba. Sai dai ka ambace shi da ka faɗi illa sai ka ce mawdu'i ne, ba aiki da shi, hadisin ƙarya ne. Shi sa mai Fathul Mughith as-Sakhawi da ya zo ya ce ba za a ambaci wannan hadisin ba ga wanda ya sani sai ya faɗi cewa wannan hadisin ƙarya ne, ba aiki da shi, saboda kar ka zama daga cikin waɗanda suka yi manzon Allah ƙarya. Shi ko duk wanda ya yi manzon Allah ƙarya, ya ƙirƙirya, to wuta jahannama zai shiga. Man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Da hadisan da suke cewa da hasken Ubangijinka na halicci annabi, da sauran duk hadisan da na yi duniya da lahira dan kai, duk waɗannan hadisan ka karanta irin littafin Alfawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ka karanta littafin Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, da sauran littafin da aka yi akan hadisai mawdu'ai na Shaukani, na Ibn al-Jawzi, na Suyuti, na sauran malamai.
Za ga duk waɗannan an kawo su hadisan ƙarya ne. Wal kadhibul mukhtalaq al masnu'u ala an-nabiy fa dhalika al mawdu'. Ƙaryar da aka kirkira wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka sana'anta ta, ƙaryar da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake kira mawdu'i, kuma haramun ne yin addini da hadisi mawdu'i. To wannan yasa, amma in kana nufin manzon Allah haske ne, mu mun yadda. Me yasa muka yadda? Ayar da ke cikin suratul Ma'ida, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. To qad ja'akum min Allahi nurun, ka karanta tafsirin Ibn Kathir, ka karanta tafsirin Qurtubi, ka karanta Fathul Qadir na Imam Shawkani, ka karanta tafsirin Ma'alimut Tanzil na Al-Baghawi. Duk waɗannan da ire-iren su karanta, za ka samu a cikinsu ana ba wa nurun, qad ja'akum min Allahi nurun, ana ba shi fasara ko dai a ce ma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko a ce ma al-Islam. Amma da zaka je tafsirin Ibn Jarir ne Tabari, ana cewa qad ja'akum min Allahi nurun, ya ce huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Da kaga idan ka ce mana bai da manzan Allah haske ba ne, ka zalunce mu, kuma wallahi kuma kamar Allah ya sai ta ka. Sannan suka ce mu bai da a ce wai manzan Allah sayyidina ba, ko bai da a faɗa ba. Wani bawan Allah da ya taɓa yin, na san kun ga abun a media dan yayo sosai. Wani bawan Allah ya fito wannan Ahlus sunna wannan kalubalen, wai ba ma cewa Annabi sayyidina. Sai ga shugaba Balalau, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shugaban mu kuma jagoran mu, a cikin muqaddimar sai yana cewa sayyiduna. Malam Kabir Gombe yana cewa sayyiduna. A Malam Kakisu ya ce sayyiduna. Akwai wani matashin malami, Malam Anas, ya ce sayyiduna. Akwai Malam Abubakar Abdulsalam ya ce sayyiduna. Duk gasu na aka tattaro aka hada da maganarsa da maganarsa aka ce kama na shari. Amma da yake dan bid'a dan girman kai ne, har yau bai fito ya tuba ba saboda tsabagen taurin kai. Kayi ƙarya an ƙure ka. To abu na ƙarshe, sai na ga mutumin ne yana zagin Ibnu Taymiyya. Wannan matsalar ka ce ka zagi Ibnu Taymiyya ko kar ka zage shi, ba abin da ya shafe mu a ciki. Allah bai turo mu don mu kare Ibnu Taymiyya ba. Amma mun sani duk mutumin da ya tsaya akan tauhidi na gaskiya, to yan bidiya sai sun yake shi. Shi sa za ga zagin su yana kan Muhammad ibn Abdul Wahhab, saboda ya yi fata-fata da su a tauhidi. Nasu yana zagin su yana kan Ibn Taymiyyah al-Harrani. Haka a wannan zamanin za ga manyan malaman ba su ƙyale su ba. To wannan zagi da kai iya cikin mizanin ka, in gaskiya ka faɗa za a gani a lahira, in ba gaskiya ka faɗa ba shi ma za a gani a lahira. Kadai abin da nake ba da siha da shi shine hadisin Abu Hurairah. Za a je a ɗebi ladanka ne a ba su in ƙarya kai musu. In zunubin ka ya ƙare baka gama biyan waɗanda kake zaga ba, to abin da zai biyo ba shine za a ɗauko zunuban su gwargwadon cutar da ka musu a lafta ba, daga nan a saka a wutar jahannama. Kuma wannan abin da na faɗa shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Shi sa Allah ya ce wato inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Sai Allah ya ce alam ya'lamu, shin bus sani ba ne, anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadi, cewa Allah shine yake karɓar tuba daga wajen bayinsa. Allah ne yake karɓar tuba daga wurin bayinsa. Wa ya'khudhu sadaqat, kuma wannan sadakar da kuke ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ne yake karɓar ta a matsayin aiki kuma ya ba da lada akan ta. Shine alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat, shin ba sani ba ne cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake karɓar tuba daga wajen bayinsa? Idan kai zunubi, wurin wa zaka tuba? Allah. Wurin Allah zaka je ka tuba. Ga Allah kadai ake tuba. Muna gane ha? Sannan wa ya'khudhu sadaqat, kuma Allah ne kadai yake karɓar wannan sadaka ya bayar da lada a kanta. Allah ne kadai yake karɓar wannan, wato wannan sadaka, kuma yake bayar da lada a kanta. Shi yasa malam ya ce ma'anar wannan alam ya'lam haula'i alladhina takhallafu anil jihad, wai waɗanda ba su je jihadin nan ba su sani ba ne, ba su sani ba ne, waɗanda suka yi nadama suka je suka wato ɗaure kansu a cikin ginshiki na masallaci, suka ce ba za mu kwance kanmu ba har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwance mutu. Ba san cewa Allah ne ke karɓar tuba ba, gurin sai kamata su je su karɓi tuba.
Wa anna Allah, kuma sani lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa tawwabur rahim, shine mai karɓar tuba, ar-rahim, mai jin kai. Da haka ba wannan zuwa za su daure kansu ba. Abin da za su shine su tuba zuwa ga Allah. In Allah ya karɓi tubansu, shikenan. Sadakar ma da za su bayar, Allah ne yake karɓar ta. In ya karɓa ya ba su lada, shikenan. To wannan abin ya kamata mu sani, mu san cewa Allah ke karɓar tuba daga bayi, kuma shi yake karɓar wannan sadakar. Kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai karɓar tuba, kuma shine mai jin kai, subhanahu wa ta'ala. Wa akhbara ta'ala anna kulla man taba ilayhi taba alayhi. Allah yana ba da labarin cewa duk wanda ya zo guri na ya tuba, to na yafe masa. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin min kasbin halalin, duk wanda ya bayar da sadaka ta dukiyar da ya samu ta halali, fa inna Allah ta'ala yataqabbaluha bi yamini, Allah zai karɓa da hannunsa na dama. Fa yurabbiha li sahibiha hatta tasira tamratu mithla al-uhd, mithla uhd. Yani Allah zai ringa renan wannan abu, ya ringa wannan har sai da bino ƙwaya ɗaya ya kai girman Uhud kamun a tashi alkiyama. Sai Allah ya saka mai da wannan, kamar yadda ya ingantaccen hadisi a cikin Bukhari. To da haka mu koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala shine yake da yadda zai damu sai Allah ta'ala ya ce:
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i yake cewa hadha wa'idun min Allah ta'ala lil mukhalifina awamiri. Wannan wato narko ne a cikin wannan ayar ga waɗanda suke saba umarnin Allah, bi anna a'malahum satu'radu alayhi tabaraka wa ta'ala wa 'ala ar-rasuli wa 'ala al-mu'minin, cewa da ayyukan da suke za a bujirar da su ga Allah, ga manzon Allah, ga mu'minai. Malam ya ce wa hadha ka'inun la mahala yawm al-qiyama, wannan sai ya faru babu makawa a ranar alkiyama. Dan Allah ya faɗa ce yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ranar da za a bujirar da ku ba wani abu mai buya da zai ɓoye wa Allah. Yawma tubla sara'ir, ranar da za a tona asiri, wa hussila ma fi sudur, ranar da za a buɗe abin da ke cikin zukata. Muna gane ha? To shine Allah ya ce wa qul i'malu, to ku yi aiki. Ga ya musu ya ma'aikin Allah, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai ga aikin ku, da sannu manzo sallallahu alaihi wasallama zai ga aikin ku, da sannu mu'mini za su ga aikin ku, kowa gwargwadon matsayinsa. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada, kuma da sannu za ku je gurin masanin gaibu da abin da yake a fili, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, kuma zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Allah zai ba ku labari da ka yi aiki kuma ka dage aikin ka zai mai kyau, dan Allah zai baka labarin abin da ka aikata. Shi yasa Aisha radiyallahu anha take cewa idza a'jabaka husnu amali imri'in muslimin faqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Idan wani mutum yi aikin da ya burge ka, sai ka ce dama Allah ya ce ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku, manzo sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin ku, mu'mini za su ga aikin ku. Shi yasa ya inganta a hadisin Anas, hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la alaikum alla ta'jabu bi ahadin hatta tanzuru bima yuhtamu la. Kada ku je kuna mamaki wani yana burge ku akan wani aikin sa na rayuwa har sai kun ga da abin da ya cika. Duk abin da kake na ibada, kana kaza, kana fita, ka ringa roƙon Allah ka cika da imani. Me dalili? Yake cewa fa innal amila ya'malu zamanan min umrihi aw burhatan min dahri bi amalin salih. Za a samu mutum yana yin aiki tsawon zamani a cikin rayuwarsa, aikin alkhairi, tsawon wani yanki a cikin rayuwarsa za a gan shi yana wani aiki na gari. Law mata alaihi dakhala aljanna, da zai mutu akan wannan aikin aljanna zai shiga. Thumma yatahawwalu fa ya'malu amalan sayyi'a, sai mutumin nan ya canja, sai ya aiki mummunan aiki. To kaga in yi wannan aikin mummunan aiki kuma kaga an samu matsala. Sai ya ce wa innal abda la ya'malu al-burhata min dahri, zaka samu mutum kuma yana aiki Wato wani yanki a cikin rayuwarsa, bi amalin sayyi'in, da mummuna aiki. Law mata alaihi dakala nara, da zai mutu akan wannan aikin, wuta kawai zai shiga. Thumma yatahawwalu fa ya'malu amalan salihan, sannan sai ya canja, sai ya aiki nagari. To kaga abin da ka cika da shi kuma shine makomaka. Wancan hadisi cewa inna adakum, wannan ɗayan ku zai ringa aiki, la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa jara, fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Mutum za ga yana ta aikin aljanna, aikin aljanna, har sai ya rage sauran zira'i, ba nan ne zira'i ba, sai ya rage sauran iyanan ya shiga aljanna, kawai sai ya zo ya aikin yan wuta kuma sai ya shiga wuta. Da haka sai ka ringa kula da ƙarshen rayuwarka. Shi yasa manzo Allah wannan hadisi ya ce wa idza arada Allahu bi 'abdihi khairan ista'malahu qabla maut. In Allah yana nufin bawa da alkhairi, sai Allah ya yi amfani da kai wajen aikin alkhairi kafin ka mutu. Kalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa yasta'milu? Ta yaya Allah zai amfani da bawa wajen aikin alkhairi? Sai ce yuwaffiquhu li'amalin salihin thumma yaqbiduhu alayhi. Sai Allah ya ma dace da aiki nagari, daga nan kuma kana kan wannan aiki sai Allah ya karɓi rayuwarka. Kana kan imani, kana kan aiki nagari, sai Allah ya karɓi rayuwarka. Allah ya sa mu cika da aiki nagari, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna makoman mu. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.